Wai ku saboda Hadiza Gabon ta ƙi saka hoton Adam A Zango wajen da take show ɗinta, wai ku abin mamaki ne? Kai, bari in ga muku wani magana. Na rantse da girman Allah, tun daga mawaƙan arewa har manya-manyan 'yan fim ɗin arewa, daraktocin arewa, producoshin arewa, ba wasu masu san Adam A Zango sai Allah.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Hadiza Gabon ta yi magana a kan ƙin saka hoton Adam A. Zango da ta yi a kan hoton tel show ɗinta, ma'ana gurin da take yin hira da mutane. Idan baka manta ba, ka san cewa a baya jaruma Hadiza Gabon tana yin hira da mutane a Kannywood, inda kuma bata saka hotunan jarumai ko ɗaya ba. Kwatsam kuma sai aka ga ta ƙara sauya guri, ta yi sabon guri, ta saka hoton jarumai a bayan gurin. Sai kuma aka ga babu hoton Adam A. Zango, waɗanda ma ba su kai Adam A. Zango ba an ga hotonsu a gurin. Hakan ne ya matuƙar jawo mata cece-kuce ganin yadda ta ƙi saka hoton Adam A. Zango. Wasu da yawa suna ganin cewa a yanzu haka ba sa shiri, sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa hatta hira Adam A. Zango ya zo a gidan hirar tata, inda idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya ta yi hira da Adam A. Zangon. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku cikakken bayani akan dalilin da ya sa jarumar ba ta saka hoton Adam A. Zango ba, da kuma yadda mutane da yawa suka fito suke zagin jarumar akan abin da ta yi. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, babbar magana. A karon farko jaruma Hadiza Gabon ta jawo wa kanta abin da ba ta taɓa jawo kanta ba, shine zagi da kuma tsinuwa a kafofin sada zumunta akan ƙin saka hoton Adam A. Zango da ta yi a bayan hotunan gurin da take hira da jarumai. Babu shakka mutane da yawa sun san cewa Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood wanda idan ba a saka shi a farko ba, za a saka shi a na biyu. Inda kuma a halin yanzu ya kamata a ce duk inda ake saka hoton jaruman Kannywood, daga an saka Ali Nuhu to ya kamata a sa Adam A. Zango, ko kuma idan har aka saka Adam A. Zango dole a sa Ali Nuhu. Hakan ne yake da tabbacin cewa an cika jarumai a gurin. A yanzu haka jaruma Hadiza Gabon ta sa wasu daga cikin jarumai amma bata sa Adam A. Zango ba. Hakan ne ya jawo cece-kuce a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyo ka saurara, ka ji yadda mutane suka fito suke ta maganganu dangane da lamarin abin da yake faruwa a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai da ka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wai ku saboda Hadiza Gabon ta ƙi saka hoton Adam A. Zango wajen da take show ɗinta, wai ku abin mamaki ne? Kai, bari in ga muku wani magana. Na rantse da girman Allah, tun daga mawaƙan arewa har manya-manyan 'yan fim ɗin arewa, daraktocin arewa, producoshin arewa, ba wasu masu san Adam A. Zango sai Allah. Wallahi ba sa son Zango, wallahi sai Allah. Ke Adam A. Zango, Adam A. Zango, kina show, kina Kaduna, kina zaune a Kaduna. Adam A. Zango yana 001 a Kaduna. Akwai wani ɗan fim ɗan Kano mai ji da kanshi tun daga shekara 20 da ta wuce har kawo yanzu a Kaduna wanda ya wuce Zango? A ce wata gagara saka hoton Adam A. Zango, ta saka hoton wasu mutane ga sunan kala kala, garori da sauransu. To bari in ga muku wata magana. Su da man asalin 'yan Kannywood dama, asalin 'yan Kannywood dama, wasu daga cikin su wallahi butuli ne, wallahi tallahi, musamman mata daga cikin su wallahi butuli ne. La ilaha illa ilaha illa huwa. Hadiza Gabon, mu mun riga a matsayin mu na 'yan Kaduna, jinin Kaduna gaba da baya, ba ma yin ki. Na rantse da Allah, har duniya ta tashi ni in ƙara kallon show ɗin Hadiza Gabon har abada. Ki saka mutane har da su gasu nan, su Naziru Sarkin Waƙa, su Ali Jita mawaƙa, a ce wai ki kasa ɗauka hoton Adam Zango kawai ki ɗora. Haba, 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 haba da Allah, haba, haba Hadiza Gabon, ki fita, ki fita mana, ki fita mana Hadiza Gabon. Wallahi ni na rena wayanki, Allah wallahi. Kuma har duniya har Mahdi ya bayyana, ni da ƙara kallon abinki har abada. Sannan duk wani masoyan Adam Zango ya zo, muna da meeting wallahi. Allah wallahi, mun dinga unfollowing ɗinki kenan har duniya ta tashi.
Wallahi Zango ya fi ƙarfin wulaƙanci daga nan har shekara 50 masu zuwa, ko ya ajiye makaman yaƙi. Wallahi Zango wallahi ya fi ƙarfin wulaƙanci a Kannywood. Allah ina gaya miki, Allah kaf Kannywood ba wani shege bayan Zango. Wallahi Zango shi ƙarshe ne ai. Allah ina gaya miki, wallahi Zango sai ta Allah. Wallahi na rantse da Allah, ƙarya ne a shafa tarihin Zango a Kannywood, ba zai shafu ba wallahi.
Jama'a, wallahi billahi lazi, wallahi tallahi, na rantsi da Allah, duk wasu karamomi da za su bayyana da Adam A Zango waliyi ne, Allah ya nuna. Wallahi duk wani karamomi da za su tabbatar da Adam A Zango waliyi ne, wallahi Allah ya nuna. Ko ku so ko kuma kar ku so, duk wata karama da za ta nuna Adam A Zango waliyi ne, Allah, wallahi Allah ya nuna. Na rantse muku da Allah, mutane, idan da za ku san akan bidiyon da na Hadiza Gabon, wani irin nasiha Adamu ya kira ni ya mun, da wani irin fata yake mai wannan bayar Allah. Na rantse da girman Allah, ina ganin wallahi azimu ina da kai ni ban taba ma ganin mutum irin wannan bawan Allah ba. Kana yana sane da mutane fa ƙiyayya suke nuna masa, hasara suke nuna masa, amma wallahi fatan alkhairi yake musu. Kai, akwai wasu maganganu da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Ado, Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa kawai ka jira kawai a imani kamar Allah da shi zaka cika, kawai ka jira dai lokaci. Kuma wallahi azimu sai dai a jira lokaci idan yayi kawai, lokacin ka yayi Allah ya kawar da kai a duniyar nan shikenan. Amma wallahi ba dai mutum ba, sai dai Allah. Wallahi azimu ba dai mutum ba, Adam A Zango, wallahi sai kowa ya jira. Duk wani maki dan gutsun uwarsa sai ya jira. Ka yi haƙuri baba, ka ce karin ƙara zagi, amma wallahi sai na yi wannan na ƙarshe. Duk wani maki dan uwar babarsa sai ya jira wallahi. Kuma daga wannan bidiyo ni yanda ya ce in yi shi, wallahi ba zan ƙara magana akan wani gidan TV, wani tsinannen gidan TV ba. Wallahi tallahi Baba Adamu, kawai ka dai jira lokaci kawai, ka je ka haɗu, ka je ka sha romanka. Allah ya riga ya tanada maka guri a gidan aljanna, ka je ka huta abinka. Shine kawai gaskiyar magana.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas abin da Hadiza Gabon ta yi ba ta adalci ba, domin kuwa ya kamata a ce ta saka hoton Adam A Zango a cikin bangon wannan gurin nata, domin kuwa muddin ka ga Ali Nuhu ya kamata a ce ka ga Adam A Zango. Haka zalika kuma akwai hotunan jaruman da ta saka waɗanda ba su cancanta ba, kuma ta cire Adam A Zango ta sa su. Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi a wannan lamari, domin kuwa tabbas akwai abin da yake faruwa tsakanin jaruma Hadiza Gabon da kuma jarumi Adam A Zango. Sai dai kuma a wani postin da aka yi a shafin Instagram, Hadiza Gabon ta fito ta comment kamar haka, da ta bayyana cewa Allah ya ba mu lafiya. Wannan shine ya matuƙar ba wa mutane mamaki, inda ta haɗa da dariya. Kowa ya yi mamakin abin da jarumar ta bayyana, sakamakon yadda suke tunanin cewa za ta fito ta yi bayani a kan wannan lamari, amma ba ta fito ta yi bayani ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.